Aiki ta halartar zaman taron koli na Majalisar Ɗinkin Duniya a birnin New York, ƙasar Amerika, wadda shugaban ƙasa Bazoum Mohamed ke yi a tsawon wannan mako, tana ta samun karɓuwa sosai. Jaridar Le Sahel Dimanche ta ce, daman kamun shugaban ƙasa Bazoum Mohamed ya hau mambari na gabatar da jawabi a wannan zaman taron koli na Majalisar Ɗinkin Duniya haɗuwa ta 77 a bana, so tari da yawa shugaban ƙasa Bazoum Mohamed ya yi ta jagorantar waɗansu muhimman tarurruka na tallata manuhohi da buƙatun ƙasar Nijar a gaban maye-mayen masu hannu da shuni da maye-mayen wakilan ƙasashen duniya. Jarida ta ce a gurin wani zaman taro na gabatar da buƙatun ƙasar Nijar domin neman tallafi akan harkokin tattalin ilimin ɗiya mata a Nijar, zaman taro wanda shugaban ƙasa Bazoum Muhammad ya jagoranta tare da ban hannun hukumar UNFPA, kyakkyawan sakamako ne ya bayyana a gurin wannan zaman taro na ganin irin yadda mahalarta wannan zaman taron suka yaba wa shugaban ƙasa Bazoum Muhammad, wato bayan fahimtar da suka yi masa na fatan ganin ilimin ɗiya mata ya bunƙasa a Nijar. Jarida ta ce yau anan ne tarin ƙasashen duniya da tarin masu hannu da shuni suka amince da cewa za su ba da tasa gudunmawa da tallafi zuwa ga ƙasar Nijar domin a cimma wannan buri na neman samar wa ɗiya mata ilimi ingantacce a cikin ƙasar Nijar. Jarida ta ce yau anan ne ba da ya ta ba da nata agaji domin a gina internat, makarantun ɗiya mata, inda a can ne suke bacci, suke ci, suke sha da kuma samun ilimin a gurin mushannin makaranta. Ta ce ba da yaƙin internat, makarantun ɗiya mata har guda 100 za ta ginawa a cikin ƙasar Nijar, yayin da ita kuma a nata ɓangare ƙasar Saudiya ta sanar cewa ita ma za ta ba da tallafin gina makarantu internat guda 40 a Nijar. Wato dukkanin waɗannan makarantun za a saka musu kayayyakin da suke buƙata a ciki. Biyan ne kife ta ce ga kuma ƙasar Luxembourg ta keɓe maƙudan kuɗaɗe na ƙasar Amerika dolar miliyan 10 domin a gina makarantun ɗiya mata internat a cikin karkarun ne na wannan ƙasa. Sannan ga kuma waɗansu gwamman miliyoyin kuɗaɗen na ƙasar Amerika dolar waɗanda sauran ƙungiyoyin agajin da masu hannu da shuni suka ɗauki alwashin badawa ga ƙasar Nijar. Ta ce shugaban ƙasa Bazoum Muhammad ya bayyana farin cikinsa sosai zuwa ga waɗannan masu hannu da shuni da waɗannan ƙasashe waɗanda suka baiwa ƙasar Nijar wannan agaji, wanda ya ce hakan ba ila shakka zai ƙara haskaka makomar ɗiya mata a cikin wannan ƙasa, musamman ma dai na karkara. Ta ce to bayan haka ne a ranar Alhamishin da ta gabata shugaban ƙasa Bazoum Muhammad ya gana tare da babban magatakarda na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres kamun ya kasance a saman mambari a zauren Majalisar Ɗinkin Duniya, inda ya gabatar da jawabi. Ta ce shugaban ƙasa Bazoum ya taɓo batutuwa da dama waɗanda suka haɗa da matsalolin da ƙasashen yankin Sahel suke fuskanta biyo bayan afkuwar sha'anin canjin yanayi wanda ya taɓarɓarar da harkoki a cikin yankin Sahel. Ya taɓo maganar sha'anin tattalin tsaro da sha'anin tattalin ilimi, waɗanda dukkaninsu shugaban ƙasa Bazoum Muhammad ya yi kira ga manyan ƙasashen duniya da manyan masu hannu da shuni na ƙasashen duniya da cewa sai an tashi tsaye, sai an ƙarfafa matakan saka tallafi domin a magance irin waɗannan tarin matsaloli waɗanda al'umma ke fuskanta. Ya malam a gabanin babban zaman taron kolin na Majalisar Ɗinkin Duniya, a wata ganawa da shugaban ƙasa Bazoum Muhammad ya yi tare da kafofin watsa labarai na ƙasar Faransa a gaban masu hannu da shuni a birnin New York, wato akan batutuwan taɓarɓarewar al'amuran tsaro a cikin yankunan Sahel, shugaban ƙasa Bazoum Muhammad ya ce dama an jima ana zaman doya da manja tsakanin Abzinawa da Hilani a cikin wannan yanki. To amma ya ce wannan lamarin bai taɓa lalacewa ba kamar yadda ake ganin sa a wannan lokaci. Ya ce duk da cewa akwai sojawan ƙasar Mali da na ƙasar Rasha a garin Menaka, to matsalolin tsaro sai ƙara taɓarɓarewa suke ta yi a cikin wannan yanki, wanda ya ce hakan kan iya haddasa afkuwar mummunan kisan gilla tsakanin al'ummomin yankin. Shugaban ƙasa Bazoum Muhammad ya ce mu a Nijar irin hakan bata faru ba, wato ganin irin matakan da ƙasar Nijar ta ɗauka tun da wuri, an yi ta tsara muhimman tarurruka tsakanin al'ummomi da ƙabilu, aka yi ta waye musu kawunna don sanin mahimmancin cuɗayya da juna da zaman lahiya. Shugaba Bazoum ya ce to kaga irin haka yana da mahimmanci. Ya ce musamman ma dai idan aka ce za a ƙarfafa gina proje-proje, kana kuma a gina makarantu a guraren da sha'anin ta'addanci ya yi kamari. Ya ce kaga ana an magance wata matsala guda. Sannan shugaba Bazoum ya ce idan kuma aka baiwa mata bashin kuɗaɗe domin su dinga gabatar da sana'o'i don biyan buƙatun rayuwa ta yau da gobe, kenan kaga ko anan ya ce an ƙarfafa hanyoyin kyautata zaman lahiya, a gina forage forage da asibitoci, a saka dukiyar ɗaukar ɗawainiyar.
Ɗawainiyar al'umma wadda matsalolin 'yan ta'adda suka addabe su. To kaga ko a nan za a magance matsalolin zamantakewar rayuwar al'umma, sannan a magance ababen da ke haddasa rufe makarantu, wato a yadda da za a yi ƙofofin makarantu su kasance a koda yaushe a buɗe. Wannan na cikin ƙarin buƙatun da shugaban ƙasa Bazoum Muhammad ya gabatar a cikin waɗannan tarurrukan waɗanda suka gudana a birnin New York, ƙasar America. So tari da yawa shugaba Bazoum ya yi ta ganawa tare da mayan mayan wakilan ƙasashen duniya da masu hannu da shuni, masu agaji. Baya ga haka, mai girma shugaban ƙasa Bazoum Muhammad ya kuma gana tare da al'ummar ƙasar Nijar mazauna ƙasar America, suka tattauna da juna. Jaridar Le Canard Déchaîné ta ce, malam kana gani kuma a nan haka, ƙasar Amurka ta taimaka wa ƙasar Nijar da tarin kayayyaki na aikin soji, wato domin kariya da tattalin tsaron wannan ƙasa. Ta ce ministan tattalin tsaron ƙasa Alkassoum Indattou shine ya karɓi wannan taimako, taimako wanda ya haɗa da maye-mayen motoci blindé da mayan motoci Land Cruiser da dai sauran kayayyaki waɗanda baki ɗaya kuɗaɗensu sun kai kuɗin Amerika dolar miliyan 13. To ga wani hoton kwaikwayo kuma nan haka wanda jaridar L'Eclosion ta bugo akan shafinta na farko a wannan mako, wato hoton kwaikwayo ne wanda ya shafi maganar jerin gwano da taron gangami wanda 'yan horar hula suka yi a makon da ya gabata. Ga hoton kwaikwayon, tarin al'umma ƙasar Nijar ne gasa can sun darka ko cewa suke a kai mu jerin gwano ne za mu yi domin neman kwato hakkinmu. A gehe guda shugaba Bazoum ne zanna a saman kujera da sai ya ce wa 'yan jerin gwanon, "Eh, ku je ku yi, eh, ku je ku yi, na gani ai idan da hannuwan ku ne za ku kori Barkhane, ko kuma idan ba za ku sayan man litirin gazuwal akan 668 francs ba." Jaridar Le Matinal ita ma ta bugo nata hoton kwaikwayon, hoton kwaikwayo wanda Muhammadu Isu ne yake koya wa Bazoum Muhammad yadda ake hawan keke. Isu cewa Bazoum yake, "Dubi gabanka, bari kallon feda, eh, ta gaba kai, ta dai kai dai ta tudura, je mu je, bari kallon feda, bari dibin ƙasa." Daga sai Bazoum ya ce wa Isu, "Haba kai ma da Allah, haba, ya isa haka nan kai kau, ya isa haka nan kai ma, haba, ya ho shekara ɗaya da rabi kenan, bari dai haba haka nan, ni ma na iya hawan keken, ni ma na iya hawan keken, ya abinda ma in na yi niyya ina iya yin lesgidon." A nan haka wani ɗan ƙasa ne ke cewa, "Kai jama'a, Isuhu da Allah ka shaha mishi lahiya, ka bari mu ga inda zai kai mu, tunda dai kai Isuhu mun ga irin naka tuƙin." Ga hoton kwaikwayo na jaridar Ta Le Matinal.
Gun mutane. Allah ka taimaki shugabanninmu akan ayyukan da suke da niyyar mana na alheri. Allah, idan shugabannin namu suna da wata manufa ta cutar da mu, to Allah ka sa ta zama alheri a gare mu. Ba da bayan haka, da sunana na Isa Shagi, ina gaida kowa da sunan shi. Kuma yau ma dai kamar kullum na zo ne idan ya tsokaci dangance da wata magana da na ji Premier Minister na Mali ya yi a babban taron da ake yi a Etazini dangance da harkokin kasashenmu na Afirka. Na ji Premier Minister na Mali ya yi magana akan presidentin ƙasa ta Niger, bi ma'ana dai Mohamed Bazoum. Ina ji a cikin magana tashi yana magana akan cewa Bazoum Mohamed sai ne fa 'yan Nigerian, wai ba ɗan Niger ba ne, in ji shi. To Premier Minister na Mali, saƙon Isa Shagi zuwa gare ka. Amma ɗauka kamar yadda ka ce, saboda mu ko 'yan adawa mu nan Nijar da suka ce Bazoum ba ɗan Nijar ba ne, mun ce mun yadda mun ɗauka ba ɗan Nijar ba ne, amma ya hiye mana su da 'yan Nijar, amma kuma munafukan Nijar. To ballantana kai da ba ko ɗan Nijar kin ba, shishige ne irin naka. Jin Bazoum Muhammad ya faɗi magana akan ta hankali ta yi. Magana da Bazoum Muhammad ya yi, duk mai ilimin duniya ka tambaya irin wata magana ce zai maka. Duka ba ƙarya daga cikin maganganun da Bazoum Muhammad ya yi, musamman ma dai akan ƙasar ka kai ta Mali. Saboda ka kai da wani ne da mai azanci kake, to da magana za ka yi ta hankali kai ma akan ƙasar Nijar, ba ta tsokana ba. Saboda haka wannan abun dai da ka tsokano, to kanka ne ka tsokano ma. Saboda mun yarda ba Nijeriyan ba ne, amma alhamdulillah da mu da muka zaɓe shi mu 'yan Nijar, da 'yan Nijar waɗanda ba su zaɓe shi ba amma a baya sun yi ce mai ba ɗan ƙasa ba ne, duka yanzu muna nan muna na'am da shi. Duka yanzu muna nan muna na'am da shi. Kuma abun ban sha'awa, abun burgewa, hatta inda kuke turo mana 'yan ta'adda da can ƙasar ku, kuna turo mana su suna shigowa ta mu ƙasa su yi mana ɓanna. Bazoum Muhammad ya zo can, ya kewaya can, ya nuna kuma shi ba janara ba ne, a'a, ba soji ba ne, amma ya zo can inda ake ganin akwai 'yan ta'addanci. Duk wani yanki, duk wani lungu da aka yi tunanin cewa akwai ta'addanci Nijar, Bazoum Muhammad ya zo. To amma ku da kuke bugun gaban cewa shugaban ƙasar ku ne yanzu general ne, kun kasa zuwa ƙasar ku ma, ƙasar ku kun tsaya, kun kasa tsaya ku ci ƙasar ku.
Da ina da wani matsayi a wannan taron ma ba zan gayyace ku ba, ku da ba ku magance matsalar ƙasar ku ba, ni ma zai sa a kira ku dangance da matsalolin wasu ƙasa. Saboda haka in maza kuke, akwai wurare da dama nan cikin Malikin waɗanda ba ku isa ku shige su ba, don Allah ku je can, ku nuna ku maza ne, ku je can. Ba ka tsaya kana sabbatu ba akan wai shugaban ƙasar Nijar wai ka ce ba ɗan ƙasa ba ne. Même si ce n'est pas un Niger, yana kishin Nijar. Mu ma ɗauka akan ba ɗan Nijar ba ne. To yana kishin Nijar. Dama ko mu kishin Nijar muke so mu. Ba wai ɗan Nijar ba munafikin Nijar. Kamar irin ku. Mali ne amma munafukan Mali. IBK, Allah ya ji kan musulmi, yana saman kan karagar mulki ma abin ya haiso bisa yanzu. Sannan kuma inda bai zuwa, inda 'yan ta'adda sun ka hana mai zuwa, ku ma sun hana muku zuwa. Sun hana muku zuwa, Premier Minister Mali. Wane bugun gaba gare ku, wane bugun gaba gare ku, wace mazakuta gare ku wadda za ku nuna ma duniya? Babu. Surutu ne, shirme ne, kuma rashin mazakuta ne yasa ka hito da wannan magana ta Bazoum ce n'est pas un Niger. Parce que ba ku da abin da za ku haɗi. Inda kuna da abin da za ku haɗa ma taron duniya, da shi za ku haɗi, ba wannan magana da kai ba. Saboda kamar ji mun yadda kamin kai ka haɗu ba ɗan Nijar ba ne, akwai wasu 'yan adawar Nijar da sun ka haɗu hakan. Yaran ku na da waɗanda suka haɗu hakan. To suna nan yanzu sun dawo sun yi biyayya. Ko da ba ɗan Nijar ba ne, sun yadda mai kishin Nijar ne, sun yi na'am, suna ta shiga, suna ta shiga, suna ta shiga jam'iyyar tashi. To in maza kuke, in maza kuke, haka nan na kamata ku yi. Ku nuna ku maza ne. Ku nuna ku maza ne, ba cikin Bamako ba, daga Bamako sai Bamako, ina mazakuta? Daga Bamako sai Bamako, ina mazakuta? Ina mazakuta daga Bamako sai Bamako ɗaya ce jiha a Mali. To ku ba maza ba ne, kuma duk duniya babu raggayen shugabanni irin ku, duk duniya babu raggayen shugabanni irin ku. Ku duk ƙasar ku, ƙasar ku, a ce cikin ƙasar ku akwai yankin da ba ku zuwa. Wannan ragancin naku har yayi yawa. Kuma kuna bugun gaban wai shugaban ƙasa ku general ne, ba ko ƙaramin soji ba, general ne wai. Wannan ya ba janar janar kumiya, kun ba janar janar kumiya, kun ba janar janar kumiya wallahi. Saƙon Isa Shagi ne zuwa gare ka, kai Premier Ministre na Mali. Nous sommes d'accord que Bazoum, ce n'est pas un Niger, mais nous acceptons avec lui. Mun yadda da shi. Mun yadda da shi. Ko da wai ba ɗan Niger kin ba ne. Même si ce n'est pas un Nigérien, nous les Nigériens acceptent avec lui. In kuna da wani mataki da za ku iya ɗauka na hana shi shugabancin ƙasar Nijar, ku hana. Kuma ya faɗi halaye, ya faɗi abin da faɗi akan ƙasar ka gaskiya faɗi. In shi ne ta maka zahi. Abun da ya faɗi akan ƙasar ka shi ne gaskiya ce faɗi. Ba shirme ba ne, ba surutu ba ne irin naka. A'a, gaskiya ce ya faɗi. Ba shirme ba ce, ba surutu ba ne. Saboda haka in kana da wata magana wadda za ka faɗi ma duniya ta wani ƙoƙari wanda kun kai tun hawan ku zuwa yanzu, to shi ya kamata ku faɗi. Inda akwai shi, inda akwai wani ƙoƙari wanda kun kai tun hawan ku zuwa yanzu, shi ya kamata ku faɗi, ba shirmen ba. Ko na da Allah ko ni ban ni hatta taron Majalisar Ɗinkin Duniya ban ga magana da kai. Premier Minister na Mali, wallahi ba na ga magana da kai. Ko ni ne taron Majalisar Ɗinkin Duniya. Wannan wawanci ne, wawanci ya yawa ciki, kuma rashin tafaɗi ne. Kuma kumiya ce ka ja ma ƙasarka. Kumiya ce ka ja ma ƙasarka, kuma ka ji dai ƙarshen magana, mun yadda Bazoum ba ɗan Nijar ba ne, amma shi muke so. Kuma mun duk inda ake ganin akwai wani tashin hankali a Nijar, Bazoum Muhammad ya zo. In ku kun isa ku tahi. Ku in kun isa da kai da gwamnatinka ku tahi. Saƙon Isa Shagi na zuwa gare ka, Premier Minister na Mali.
Cikakken jawabin da Firaminista kin Mali ya yi can wurin zaman taron Majalisar Ɗinkin Duniya karo na 77. Hankali kwance, a nice, kowa ya karanta. Ashe ba mu kaɗai ba yamma. Bayan ya ma Antonio Guterres, magatakardar Majalisar Ɗinkin Duniya, bayan ya ma firizidankin CEDEAO, sekretar kinta, Embalo, bayan ya ma shugaban ƙasanmu, to cikin yabo da godiya kuma ya ɗan shaho Alassane Ouattara, kuma can ita kanta Faranshi ita ma kan ya ɗan taɓo ta bisa zancen ƙarar da suka ce za su yi ta, ita ce take ba 'yan ta'adda makamai, take keta sararin samaniya su ba da yardin su ba da sanin su ba. To kuma dai ta ɗan faɗa musu, kuma sun kwatanta cewa mai son zama lahiya da Mali ya so abin da 'yan Mali ke so, Kuma ya so ci gaban Mali. Kuma sun ce da ka ce tik, za su ce maka tak. To kuma sun yi zancen yadda za su yi kundin tsarin mulkin su na zaɓen da za su yi, ba za su ba da iko cikin Mars ta 2024. Amma nan sun ce kamar yadda kundin tsarin mulkin su ya gwadi, duk wanda ke shugaban ƙasa in ya yi hawa biyu ba za a ƙara ba. Ba za a yi irin wannan kamar mutum ya yi dabara ba ya canza kundin tsarin mulki ya yi manda na uku. Na san nan da suwa tara ake. Ba za a zuwa ba a ce kuma an yi kamar an ba da gaskiyar zaɓe, amma tun wurin tsara zaɓen dama an tashi da rauni. Kai abu dai da yawa a karanta, in ya so a nutsu a ga abin da Mali ke so. Mai son zama da ita ya tai tare da ita, wanda ba son zama da ita ya watsi da ita.